Shugaba Tinubu zai gwangwaje ɗaliban yankin Caribbean da tallafin karatu a Najeriya. A wani rahoton da gidan talabijin na Channels ya ruwaito ya ce, Tinubu ya amince da wani tsarin baiwa ɗaliban Caribbean damar yin karatu a jami'o'in Najeriya da gwamnatinsa za ta ɗau nauyi. Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a Cross Islet, wanda ya samu halartar Prime Minister Saint Lucia da Philip J. Pierre a ranar Litinin. A cewar Tinubu, an riga an fara aiwatar da shirin ba su guraben karatu a makarantun gaba da sakandare daban-daban a faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa yin hakan wani yunƙuri ne na duba mafitar abin da zai kawo ci gaba da tabbatar da haɗin kai, haɓaka tattalin arziki da ilimi tsakanin Najeriya da ƙasashen gabashin Caribbean. Prime Minister Pierre na yankin ya yaba wa Shugaba Tinubu bisa namijin ƙoƙarinsa na tabbatar da wannan dama ga ɗaliban, ya kuma ce za su kafa kwamiti na musamman don duba akan abin da ya shafi kasuwanci da ilimi. Daga ƙarshe, Shugaba Tinubu ya ce abu ne mai kyau haɗa dangantaka tsakanin Najeriya da ƙungiyar ƙasashen na Caribbean don samun ci gaba a tsakanin ɓangarorin biyu. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.